إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, mun yi alkawarin cewa za mu yi karatu da wannan take da kuke gani gaba gare ku akan screen, wato take da yake tattaunawa game da aikin hajjin 'yan tatsine. Yan uwa musulmi, 'yan tatsine, 'yan ƙalaƙato, waɗanda suka fi so a ce musu 'yan ƙur'ani zalla, wanda kuma abin da ya fi dacewa a kira su da shi ba shi ne 'yan ƙur'ani zalla ba, shi ne 'yan ƙur'ani samsam. Ya fi dacewa da waɗannan mutane a kira su da 'yan ƙur'ani samsam, ma'ana babu ruwansu da alƙur'ani. Domin abin da suke kan tafarki suke kai, suke tafi a kai, bai da alaƙa da alƙur'ani, bai da alaƙa da bin alƙur'ani, bai da alaƙa da fahimtar alƙur'ani, haka ba shi da alaƙa da hidimtawa alƙur'ani. Bari jahiltar ƙur'ani ne, bari watsi da alƙur'ani ne, bari raba hannun riga ne da alƙur'ani. Yan uwa musulmi, babu yadda za a iya zama alƙur'anin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, wani yayi da'awar wai shi ma'abocin wannan alƙur'ani ne, wani yayi da'awar wai shi mabiyin wannan alƙur'ani ne, bayan ya ɗauki wasu ayoyi a cikin alƙur'anin ya aji, ya yi hannun riga da su, ya ce ba zai bi ba. Littafin Allah subhanahu wataala gabaki ɗaya ake karɓarsa. Rungumar alƙur'ani ake yi gaba ɗaya ga duk wanda isan ko ya lamunce ko izantar da rasa cewa zai ba alƙur'ani, to wajibi ne ya ba alƙur'ani ɗin gaba ɗaya. Babu wani mahaluki da ya isa a ce mai mabiyin alƙur'ani bayan kuma a cikin alƙur'anin yana zaɓar wasu ayoyi ko yana zaɓar wasu jumloli ko yana zaɓar wasu haruffa daga cikin haruffan alƙur'ani ya bi su, ya kuma samu wasu yi watsi da su. Don haka duk wanda yi watsi da wata aya guda ɗaya a cikin alƙur'ani ko yi watsi da wata sura guda ɗaya cikin alƙur'ani, babu shakka wannan mutumi ya yi watsi da alƙur'ani gaba ɗaya. Babu shakka wannan mutumi ya yi ainihin wato hannun riga da alƙur'ani gaba ɗaya. Saboda haka wani abu ne da musulmi sun san shi gaba ɗaya. Babu wani musulmi da ya jahilci cewa duk wanda ya kafirce wa ayar thumma nazar, ko ya kafirce wa surar inna a'tainakal kautsar, ko ya kafirce wa kowace sura daga cikin alƙur'ani, babu musulmi da yake shakka cewa wannan ba musulmi ba ne ba, wannan kafiri ne. Saboda haka alƙur'ani, al'ummar musulmi suna da imani a kansa masu saka. Al'ummar musulmi suna da ƙuduri game da alƙur'ani. Ƙudurinsu mafi girma kasancewa ƙur'ani zancen Allah ne. Al'ummar musulmi sun yarda dole ne a yi riko da alƙur'ani ɗin gaba ɗaya. Baya halatta wani ya zaɓi wani sashi ya ba wani sashi. Allah ta'ala yake cewa afa takfuruna bi ba'd, afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu sai ku imani da wani sashi na littafi kuma ku kafirce wani sashi na shi littafin. Allah ta'ala yake cewa fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ba komai ne sakamakon duk wanda ya aikata haka ba, irin wannan aiki na masussuka ba, face kaskanci a rayuwarsa ta duniya. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mawdu'in mu na hajji da za mu tattauna game da hajjin ƴan ƙalaƙato, kun sani mun tattauna game da sallar ƴan ƙalaƙato a karatunmu da ya gabata. Mun kuma bujiro da tambayoyi ga ƴan ƙalaƙato, mun kuma nuna wa duniya cewa babu wani ɗan ƙalaƙato guda ɗaya da ya isa ya ce maka yana yin sallah. Domin in ya ce yana maka sallah, sai dai iya daba sallar da ta zo a cikin Ƙur'anin da yake da'awa ba ce ba yake yi. Amma in dai abin da ya zo ne a cikin Alƙur'ani na sallah, in dai abin da ya zo ne a cikin littafin Allah na sallah da cikin Alƙur'ani, to ba ita ce sallar da masassaka yake yi ba. Mun kalubalanci masussuka Tun daga sallolin ma guda nawa ne? Ya ambata mana mujan salloli gurin Masussuka guda nawa ne. Shi sallolin nan 10 ne, 20 ne, 30 ne, 5 ne, kamar yadda musulmi suke yi? Shin haka ne adadin salloli ko kwa yaya suke? Mun kalubalanci Masussuka ya fito ya ga mana sallah nawa yake yi kullum. Shin shi ma biyar yake yi? Mun kalubalanci Masussuka ya zo ya ba mu dalilin inda Allah ta'ala ya ce ya yi salloli guda biyar. Domin mu ba mu da matsala in mun yi sallah biyar, muna da abin da muka yi imani da shi na hadisin Annabi sallama da ya tabbatar mana da cewa salloli guda biyar ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, ruwayar Mu'adh, yake cewa fa inhum ada'uka lidhalika fa a'limhum anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawat. Allah ta'ala ya ce idan suka bi ka kan tauhidi, to ka sanar da su lallai Allah ta'ala ya farlanta musu khamsa salawat, salloli biyar. Kaga kenan mu da muka imani da hadisi, in muka yi sallah biyar, to wannan da shi muka dogara. To Masussuka, kai da baka imani da hadisi ba, sallah nawa kake yi kullum? Kai ma biyar kake? A ina aka ce maka kai sallah biyar? Faɗa mana aya cikin littafin Allah mai tsarki, faɗa mana aya cikin Alƙur'anin da kake raya binsa, wanda wallahi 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 ni ban taɓa ganin mutum maƙiyin Alƙur'ani wanda irzara takobin yaƙi da Alƙur'ani ba saboda Yahaya Masussuka. Yahaya Masussuka, kai ne lamba ɗayan wanda na san ya zage zantse wajen sai ya yi faɗa da Alƙur'ani. Saboda haka ba su suka ga mana salloli guda nawa kake yi kullum. Sannan idan ka ce mana guda biyar kake yi, dole za ka ba mu aya da ta ce kai sallah biyar. Kada kuma ka sake idan kai sallah guda biyar ɗin, in ka ce mana biyar ce, ka ce za mu ƙyale ka. Muna buƙatar ka gaya mana kowace cikin biyar ɗin nan raka'a nawa kake yi mata. Mun ambata wa mutane abin da suke bayarwa na cewa wai Allah ya ce wa aqimus salata sau 17 a Qur'ani, wai wannan adadin raka'o'in sallah kenan. Wata sallar wai ashe shi da ya tafi Qur'ani ya tafi ya lalubo abin da iga musulmi suna yi. Ina ruwanka da namu? Ai kamata ya ka fito da naka daban daga Alƙur'ani. Ƙwarai kuwa, amma ka zo ka ce wai abin da kaga muna yi wai shi zaka tafi Qur'ani nemo wa dalili, a ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Allah ya sa masauraro sun fahimce ni. Wato abin da nake nufi shine, lokacin da kace baka yi da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba, sai ka same mu kuma da muka yi imani ga yadda muke ibada. To ba fa zuwa zaka yi Qur'ani wai kana laliban ayoyin da zaka murɗe wa wuya ka ce wai suna nufin wannan ba dan kai ma ka samu ka dinga yin irin namu. A'a, ai ya masa saka in ka cika dan iskan gari, cikakken katon ƙauye, zaka zo ne da naka na kashin kanka, ba zuwa zaka yi Qur'ani kana nemo abin da zai baka damar ka bi mu ka dinga irin namu ba. Saboda haka sallar ka guda nawa kake kullum? Sannan kullum in ka tashi raka'a nawa nawa kake? Sannan ya sunan sallolin? Sannan Masussuka, idan duk ka gama amsa mana wayancan tambayoyin da muka yi maka game da sallah, idan ka gama amsa mana tambayoyin da muka yi maka game da sallah guda nawa kake yi kullum, mu biyar muke, in ji Annabi sallama ya ce mana mi biyar. To in ka gama ba mu wannan amsa, sai mu taho da kai mu zo mu yi aikin hajji da kai Masussuka. Yahaya, za mu zo da kai mu yi aikin hajji. Domin wallahi ƴan uwa musulmi, rukunan musuluncin nan guda biyar babu wanda ƴan ƙalaƙato, babu wanda tsinannin nan ƴan tatsine suka bari. Babu wani rukuni cikin rukunan musulunci biyar, babu guda ɗaya da ƴan ƙalaƙato suka bari. Yanzu ba abin da zai baku mamaki, ba tauhidi ba da ake shiga musulunci, in za a shiga musulunci a ce la ilaha illallah ba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba. To a wajen ƴan ƙalaƙato fa wannan ita ba kalmar shahadar, shahadatu an la ilaha illallah din sun rushe ta. Domin ko arne ne zai shiga musulunci, wai baya buƙatar wani abu da zai ƙudirce wanda wannan ƙudirin wannan abin shine shiga addinin musulunci. Allah ya sa in wasan fahimta. A addinin musulunci in ka zo zaka shiga, to akwai abin da shine musuluncin. Saboda musulunci shari'o'in nasa suna da yawa. To akwai abin da shine tuwon musuluncin, da shine ake cewa wane musulmi ne. Sai dai kuma in ya shigo musuluncin sai a ci gaba da umartarsa da abubuwa na nagarta. Idan yayi ya inganta musuluncinsa, in ya ƙi kuma sai ya zama ya raunana musuluncinsa. Amma musuluncin yana samuwa ne da ita la ilaha illallah, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To Masussuka bai yadda da wannan ƙudurin ba cewa sai an yi shi za a shiga musulunci ba. Bai yadda ba. Masussuka bai yadda sai an yi wannan ƙuduri da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah take ɗauke da shi ba. Masussuka bai yadda sai an yi wannan ƙuduri ne sannan ake shiga addinin musulunci ba. A gurin masussuka babu wani ƙuduri, babu wani ƙuduri da ake buƙata wai wani wani zai shiga musulunci ya zama ya ƙudurce shi a cikin zuciyarsa, sai ya yi wannan sai a ce to yanzu ka zama musulmi. A gurin masussuka babu. Kun ga kenan ashe rukunan musulunci, rukunin farko ɗan tatsi ne tsinannen Allah bai yarda da su ba, bai tabbatar da rukunin musulunci na farko ba. A gurin masussuka da yake faɗa da bakinsa yake cewa duk wanda yi sha'awar musulunci kawai ya zama shikenan, babu wani abu da yake buƙata ya yi dan ya zama yanzu ya zama musulmi. Yace babu. Allah ya tsine maka albarka. Wannan ya nuna maku kenan ashe masussuka in ya ce muku shi musulmi ne, kuna buƙatar ku san da yaya masussuka ya zama musulmi, da wani ƙuduri, da wani abu masussuka ya zama musulmi. Sannan a wannan salon na masussuka anya zai iya kiran kiristoci kenan ku zuwa ga addinin musulunci? A gurbin masussuka da masu cewa Allah yana da ɗaɗin nan ba su fada matsala da masussuka. Na nan zai muku da Allah masussuka ba shi da matsala ko ba su da matsala da masussuka akan wannan aqidar tasu ta cewa Allah Isa dan Allah ne ko Allah ne ko ɗayan ukun Allah ne, wannan ba matsalar masussuka bace ba. To mu je yan uwa musulmi, idan dai wannan shi ya faru a game da aiki da shiga musulunci, game da la ilaha illallah rukunin farko na rukunin cikin rukunai biyar na shiga musulunci, to sallah kun ji yadda muka kare da shi game da sallah. Masussuka sallah ma ba su tsayar da sallah ba. To shine na ce yau bari mu taɓa aikin hajji. Bari mu taɓa aikin hajji tare da Yahaya Masussuka. Yahaya Masussuka, ya kake aiki? Akwai aikin hajji a addinin musulunci? Watakila ya ce maka eh. Sai ya ce maka ya Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Sai ya ce wannan ya nuna wajibci ne a aikin hajji. Sannan wa'azzin fin nasi bil hajji, a shelanta wa duniya cewa a shelanta wa duniya hajji. To waɗannan zai iya sa masussuka ya ce maka eh, a musulunci akwai wani abu, a musulunci akwai wani abu da ake kira da suna hajji. To masussuka tambayar da za mu fare ma, in kai da akwai abin da ake kira da suna hajji a cikin addinin musulunci? Tambayar farko da za mu fare maka, in har ka yadda cewa a musulunci akwai wani abu da ake kira da suna hajji, sai mu ce ma menene matsayin aikin hajji a addinin musulunci? Babu inda a Qur'ani aka ce maka aikin hajji wai rukuni ne cikin rukunan addinin musulunci. Wannan bayanin cewa aikin hajji rukuni ne, sallah rukuni ce, azumi rukuni ne, wannan rukunan musuluncin guda biyar, billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan fandararren wato basussuka bai sai tabbatar da shi ba. Bai sai tabbatar maka da wannan abun ba. Saboda idan ya zo ya ce maka eh, aikin hajji yana cikin rukunan musulunci, sai mu ce a ina aka gaya maka? A ina aka gaya maka cewa aikin hajji yana cikin rukunan addinin musulunci guda biyar? Sallah ta yaya za ta tabbata? Domin mu abin da ya tabbatar da cewa da hajji da sallah da azumi da zakka duka suna cikin rukunan musulunci, Annabi sallama shi ya gaya mana. Saboda haka hauka ne ma ka zo ka dinga tambayar mu wai a Qur'ani ina aka ce kaza, bayan mu muna da wani abu da muka yi imani da shi bayan Qur'ani. In muka baka hujja a can ya zaka yi da mu? Imanin mu muke baka hujja da shi. Amma saboda ɗan masussuka katan ƙauye ne, ɗan iskan ƙauye ne kawai, ya ci tuwo shegen gari ya ƙoshi, wai sai to wai da so wai mu zai tambaya, wai mu nuna inda a Qur'ani aka ce ayi kaza. A kai mahaukacin ina ne? Mu ai imanin mu shine bayan Alƙur'ani akwai bayanin Alƙur'ani, akwai bayanin ma'aiki, akwai maganganun manzon sallama, kuma su ma addini ne daidai suke da Qur'ani wajen kasancewar su duk addinin Allah ne. Daidai suke da Alƙur'ani, ba su da bambanci da Alƙur'ani, da abin da Annabi sallama ya ce a yi da abin da Qur'ani ya ce a yi duk ɗaya ne, ba su da bambanci. A to in ba ma rashin lissafi ba, idan ka bambanta abin da Annabi sallama ya ce a yi akan wanda ya zo Qur'ani ya ce a yi, Qur'anin wa ya kawo maka ya ce ma ka bi? Ba Annabi ne ya kawo maka ya ce ma ka bi ba? To kenan sai ka aje shi ma Alƙur'anin.
Kenan sai ka aje shi ma Alqur'anin, saboda waye ya ce maka ka bi? Saboda manzon sallama shine ya zo maka da shi ya ce ka bi. Shi yasa umarnin da ya zo daga tsarkakakken bakin manzon Allah sallama da abin da izo na umarni daga cikin Alqur'ani aya karara, kansu ɗaya daidai da daidai suke. Ɗan juma ne ɗan jummai, ba su da bambanci wajen me? Wajen shar'antawa, wajen kasancewa su shari'a ne, wajen kasancewa su duka za mu yi riko da su, mu koyi da su, mu aiki da su. Saboda haka mu idan ka zo ka ce da mu ai aikin hajji, ko ka ce za ka yi mana tambaya akan aikin hajjin mu, za mu baka hujja da abin da muka imani da shi. To amma kai ne mai abin kunya da in muka tambaye ka abubuwan da kake a sallarka da hajjinka da kaza ɗinka, baka iya ba mu shi a iya inda kace nan imanin ka yake. Saboda haka mun ma wannan tambayar game da sallah. To yanzu aikin hajji, abinda muka sani a cikin aikin hajji, bayan da Allah ya faɗi sunan aikin hajjin, wanda ni na san wannan katon kawai zai ce tunda Allah ya ce wa azzin fin nasi bil hajji, to shikenan zai ce ga hajji. Sannan walillahi ala nasi hajjul baiti, zai ce ga hajji. To shikenan, masussuka mu a hajji a musulunci ba a kala katanci ba, ba a tatsine ba. Idan mutum zai je aikin hajji, akwai abin da ake kira da suna miƙati da kuma ihrami da ake buƙatar mahajjaci ya ɗauki harama da niyya daga miƙati da Annabi sallama ya aje masa. Saboda haka mu haka muke yi. Akwai wani guri wanda ba ma wuce shi sai mun tattara niyya, sai kuma mun cire wasu dukkan tufafi da suke na ɗinkakku a jikinmu. Wannan shine tsarin, wannan shine abin da Annabi sallama ya zo da shi. To masussuka sai muke tambaye ka anan, muka ce kai ma akwai miƙatin ko ka kawai in ka ga dama hajjin ya kake yi? Tambaya ta gaba, yan uwa musulmi. Masussuka, idan ka je aikin hajji me kake yi? Me da me aikin hajji a gurin masussuka? Me da me aikin hajji a gurin masussuka? Domin ni na san masussuka tabbas zai ce maka zai yi tsawafi, tunda Allah ya ce wal yatawafu bil baiti atiq. Masussuka zai ce akwai dawafi, to dawafin sau nawa za a yi? Masussuka, dawafin da Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, si dawafi ga wannan tsohon daki na Allah subhanahu wataala Ka'aba, to sau nawa za a yi? Sannan a hajjin ka kai ma ana saka wannan ihramin? Ana sa ihrami a hajjin dan Kala Kato? Ko ko da rigarka da wandanka da ka bar Katsina da shi, ka bar ƙauyen masussuka da shi, da shi zaka je ka ci da shi zaka je kai hajji? Ko kana cire kaya kai ma masussuka? In kana cirewa, ina yake a Qur'ani? In baka cirewa, ka fito ka gaya wa mutane cewa kai fa a gurin ka aikin hajji babu wani abu Arafa, babu wani abu Mina, babu wani abu Muzdalifa, babu wani abu Safa da Marwa. Domin abin da nake so ka fahimta, dan Kala Kato, a matsayinka na katan ƙauye, ya kamata ka fito ka gaya mana masussuka, wai Safa da Marwa da Allah ya ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah, sai ya ce faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Allah ya ce duk wanda yi hajji ko yayi umara, to yayi dawafi a Safa da Marwa. Allah ya ce faman hajjal baita aw i'tamara, sai ya ce fala junaha alaihi ay yatawafa bihima, ba laifi kai dawafi a Safa da Marwa. To Safa da Marwa, tambayar da muke maka masussuka, dawafi ake mata irin na Ka'aba? In dawafi ake, sau nawa ake? Ko ko zuwa ake gindin Safa da Marwa? Domin abin da Allah ya ce mana a Safa da Marwa, ce ice bai ai mata dawafi yadda ice wal yatawafu bil baitil atiq a Ka'aba. Muka tambaye ka kuma dawafin guda nawa ake yi? To haka za mu tambaye ka a game da Safa da Marwa, lafazin tawaf, at-tawaf da shi Allah ya yi amfani a Ka'aba, da shi Allah ya yi amfani a Safa da Marwa, to yaya abin zai yi kasance kenan? Yaya lamarin zai kasance? Zaka tafi Safa da Marwa ne ka ce su ma zaka yi tawafin su ka dinga kewaya su, ko ko zaka hau Safa din ne ka gangara ka je Marwa, ka ƙara dawowa ka hau Safa, ka ƙara gangarwa ka je Marwa? Wannan kai haka da hadisi kai aiki masussuka. Kuma an kai aiki da hadisi ka zama dan iskan gari kawai, ya zama kenan bata kanka lokaci kake masussuka. Saboda ka gaya mana, Masussuka, ya za a bullo wa lamarin aikin hajji? Za a je Arafa? Arafa da Annabi sallama yake ce mana mu musulmi alhajju Arafa, ai Arafa ma ita ce aikin hajji. Haka Annabi sallama ya ce mana ai Arafa, tsayuwar Arafa shi ita ce aikin hajji. To wasu suka kai ma a hajjinka kana yi zuwa Arafa, a ina Allah ya ce a je Arafa a cikin Alƙur'ani? Tsayuwar nan ta yau mu Arafa, masussuka, in ka je aikin hajji yaya kake yi? Ya kamata ka fito ka gaya mana addinin ka. Rukunan musulunci biyar fa muka ɗauka. Rukunan musulunci biyar muka ɗauka, ka fito ka siffanta mana yaya aikin hajjin ka yake a matsayinka na ɗan tatsi ne. A matsayinka na ɗan tatsi ne, yaya kake aikin hajji? Sannan abu yan uwa musulmi, wai yanzu Masussuka ya isa ya ce mana yana ziyartar ma'aiki alayhi salatu wassalam? Yanzu Masussuka a Qur'ani ina aka ce maka ka ziyarci ma'aiki in ka zo aikin hajji ko in ka je masallacin manzon sallama? A ina aka ce maka a kai wa manzon sallama ziyara a cikin Alqur'ani? A ina ne? Kun ga kenan wa musulmi, Masussuka babu ruwansa da kabarin manzon Allah sallama da ya karasa ya ce zai kai masa ziyara. Babu alaka tsakanin Masussuka da manzon Allah sallama. Domin zuwa kabarin Annabi sallama a je a kai masa ziyara, wannan hadisi ne ya zo da wannan. Annabi sallama shi ya shar'anta zuwa ziyartar mamata. Annabi sallama shi ya shar'anta zuwa ziyartar mamata, kuma sahabban manzon sallama su suka ɗabbaka hakan wajen ziyartar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Saboda haka idan ka je Madina, ko kuma ma wai kana zuwa Madinan, kai wai ma Madinan akwai ta, akwai wani abu wai shi gari Madina, kuma wai yana da falala, kuma wai a can Annabi sallama ya rayu, kuma a can Annabi sallama ya bar duniya, kuma can kabarinsa yake, kuma can zaka je masallacinsa kai ziyara, har ka ziyarci masallacinsa ka kuma ƙarasa ka ziyarci kabarinsa alaihi salatu wassalam. Masussuka, Mina da mahajjata suke zuwa ranar 8 ga wata da ake kiranta yawmut tarwiya. Masussuka, yaya zami da kai in an zo aikin hajji? Yaya za a bullo lamarin? Za a je Minan nan ko ka kawai dan iska zaka shanshance, zaka zo zaka kwanta ne a hotel tunda dai ka zo maka shikenan? Ya kamata Masussuka, yadda ka muka ta ma tambayoyi a game da sallar ka, yadda muka yi ma tambayoyi a game da sallar ka, to ya kamata ka baka ba mu amsa ba, muna jiran ka. Duk da naji yanzu ya fara tsorata, yan uwa musulmi, yanzu Masussuka ya fara tsorata, wallahi ya fara lallasuwa. Naji Masussuka yana cewa wai shi ba fa kowanne hadisi yake karyatawa ba. Wai ba kowanne hadisi yake karyatawa ba. Wai hadisin da yake karyatawa wai shi ne wanda izo da cin zarafin manzon Allah sallallahu ta'ala sallama. Kaji dan iskan gari. Ku ji wannan dan iskan ƙauyen. Wai maganganu ne na manzon Allah sallama, wai cikin sa akwai waɗanda Annabi sallama ya ciwa kansa da kansa mutunci. Saboda haka irin waɗannan yake karyata manzon Allah sallama a kansu. Wai su yake karyatawa. Shi wai ba duka hadisai yake karyatawa ba, yana karyata iya waɗanda wai aka ci mutuncin manzon sallama ne a cikin su. Waɗanne hadisai ne aka ci mutuncin ma'aiki alaihi salatu wassalam a cikin tsumban da kai ɗin nan baƙin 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 ba'uzini ne? Ta yaya Annabi sallama babu wanda isan ma'aiki alaihi salatu wassalam sama da Allah? Daga Allah sai shi manzon Allah din sallallahu alaihi, babu wanda ya fi saninka sanin babu wanda ya fi biyun nan sanin shi Annabi din sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Haba Masussuka, yanzu haka za mu ci gaba da tafiya da kai in mun zo yin zakka ma ka zo ka ce kowa sai ya bada zakka, domin cewa zakka wai za a karɓe ta ne daga talakawa, da za a karɓe ta ne wai daga masu kuɗi zuwa ga talakawa. Wannan fa a hadisin Annabi sallama ya zo. A Ƙur'ani ba a ce wai a karɓi zakka daga waɗanda suke talakawa ba, daga wanda suke masu kuɗi ba. Abin da ya zo a cikin Ƙur'ani shine khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah ta'ala yake cewa karɓi daga cikin dukiyoyinsu wata sadaka da zaka tsarkake su ka kuma tsaftace su da ita. Saboda haka sai ya zama ashe karɓar zakka Wane ne zai karɓa? Annabi sallama aka ce wa khudh, sai zama yau kenan babu shari'ar zakka a gurin ɗan tatsine tsinan nan Allah. In ya ce mana akwai zakka, sai mu ce daga wa za a karɓa kuma a baiwa? Zai iya ce mana za a ba talaka ne, saboda Allah ta'ala wai ya ce, saboda Allah ta'ala ya ce me? Saboda Allah ta'ala ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, zuwa ƙarshen aya. Tunda ya ce ga waɗanda za a ba, to ina kuma aka ce a karɓo ta daga masu kuɗi? Allah ne ya ce, Annabi sallama ne yake cewa tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓa daga mawadata ne, daga mawadata ne. Idan kuma kalaka ta kazo ka ce da ni wai za ka yi aiki da hankali, wai ai tunda an ce a ba wa talakawa, to wannan ya nuna daga masu kuɗi za a karɓo. To ba zan yarda da kai ba, domin aya nake buƙata da ta ce da kai a karɓa daga waɗanda suke mai masu kuɗi. Saboda haka yan musulmi, masussuka shiga musulunci a gurin masussuka baya buƙatar wani ƙudiri. Wannan shine rukunin farko. Rukunin addini, rukunan musulunci biyar, na farko shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bait. Waɗannan rukunan guda biyar babu guda ɗaya da masussuka isallamawa ya yarda da shi. Yan musulmi, ya kamata mu gane, masussuka in ya ce maka wai yana faɗa ne da wane, wai yana faɗa ne da ɗan iskan gari ne kawai. Amma masussuka yana faɗa ne tun daga kan waɗannan rukunan musulunci biyar. In ku kuna so ku gane, ku tambayi masussuka, idan wani zai shiga musulunci, in arne zai musulunta, me zai yi? In Allah da zaka ji masussuka, wallahi da kunne na yaji ya ce babu abin da zai yi, shikenan kawai, shikenan. Ba dai ya je yana son shiga musulunci ba, to shikenan kawai. Kaga kuma in zaka shiga musulunci, da me ake shiga musulunci? Shine da yadda. Kenan akwai aiki. Shine yadda da gasgatawa da sakankancewa kan cewa duk wani abun bauta da ba Allah ba ƙarya ne, kuma bauta ga Allah kaɗai take. Da wannan kalmar ta shahada, da ita ne zaka shigo cikin addinin musulunci. Amma masussuka ya ce babu abin da kake buƙata don zaka shigo addinin musulunci. Ya ce babu abin da kake buƙata. Kamar dai yanzu Real Madrid ne da Manchester. Duk wacce za ka yi supporting, baka buƙatar tafiya garin Manchester don su karɓe ka. Baka buƙatar tafiya gurin wane ne, a kawai shi kenan, kawai sai ka daina supporting wannan ya koma supporting wannan. Wallahi haka masa suka yi mai da addinin musulunci, kai ka ce wasu clubs da ƙwallo. Wallahi inda ka san wani clubs da ƙwallo, yau kana supporting ɗin Madrid, ka canja daga Madrid ka koma Barcelona, kana Barcelona ka canja koma Arsenal. Wannan shine yadda ka san zaka canja. Baka buƙatar wani aiki, baka buƙatar wasu sharuɗa, baka buƙatar wasu conditions. Wallahi haka wasu suka yi ɗauka wai musulunci ma ba shi da wasu conditions da ake buƙatar duk wanda zai shiga sai ya yadda da su. Kuma wannan conditions ɗin babba guda ɗaya ne tal, shine yadda babu wani abun bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allahn da ke saman sammai bakwai guda ɗaya, shi shi kaɗai. Amma masa suka ya rushe wannan karatu, yan musulmi. Wannan fa shine rukunin addinin ku musulmi na farko. Wannan shine rukunin addinin ku na farko, masu suka bai bar shi ba. Rukuni na biyu, sallah. Masu suka bai bar sallah ba. Abinda masu suka yake so shine, wallahi ni ina mamakin waɗannan matsiyatan yan tatsiniyan wa musulmi. Ina kuma tsananin buƙatar lalle al'ummar musulmi su nutsu, su dawo cikin hayyacinsu. Kowanne fa musulmi zai iya wa masussuka tambayar da na rantsa da Allah akan ta, masussuka zai iya musulunta ya dawo musulunci in ya taɓa yi, ko ya musulunta in bai taɓa dama yin musuluncin ba, ko kuma ya tona wa masussuka asirin da wallahi har abada ba zai ƙara waiwayo wannan shegantakar ba. Masussuka kawai in ka haɗu da masussuka, kawai ka ce masussuka ya koya min sallah. Kawai abin da zaka ce da masussuka kenan, koya min sallah. To wai wannan wai shine ya fito a gari, wai shi ba jahili ba ne ba, wai saboda ya haddace Qur'ani, wai shi wallahi ba jahili ba ne. A gidan uwarwa ka zama ba jahili ba? A gidan wace ba kauyiyar da ta cikin wace, a gidan wace ba kauyiyar ce ta ce maka kai ba jahili ba ne ba? Bakin jahili ma.
In ba jahili ne ba kai ba, zo kai mana sallah, gobe kai rikodin, kai bidiyo, kai sallah, ka tura duniya. Duniya ta shaida ga yadda kake yin sallah. Sannan ka zauna ka kare mana sallah ka yadda mu yanzu ga mu muna zaune, amma za mu kare maka sallar mutum daga alwala. Za mu kare maka sallar mutum daga alwala da Qur'ani da hadisi da wahayi guda biyu. Dama haka mu Annabi sallama ya nuna mana cewa me? Ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. Wannan shine abin da Annabi sallama ya gaya mana, ku saurara, ni an bani Qur'ani da wani kwatankwacin Qur'anin tare da shi wajen shar'antawa kenan. Wajen shar'antawa Annabi sallama yana tafa ne da abu biyu. Ba ta Qur'ani zalla Annabi sallama ya zo duniya ba. Ba ta iya Qur'ani aka turo Annabi sallama ba. An turo Annabi sallama ne da wahayaini, wahayi guda biyu, wahayin Qur'ani da wahayin sunnarsa. Domin duk abin da kaga yayi to wahayi ne. Duk abin da ya aikata wahayi ne, to kuma ba duk abin da ya aikata ba ne ba yake cikin Alƙur'ani. Annabi sallama ya aikata wasu aikace-aikace. Annabi ya koyar da wasu masu koyo. Annabi wasu sun tambaye shi ya ba su amsa. Saboda haka abin da Annabi sallama zai shi shine me? Ala inni utitul qur'ana wa mithluhu, inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. An bani Qur'ani da wani Qur'anin tare da shi. Shi da Ibn Hazm yake cewa ala inni utitul qur'ana almatluwa, sai ce wa ghayruhu ghayrul matlu. Yace an bani Qur'anin da ake rerawa ake karantawa da kuma wani Qur'anin da shi kuma ba dan rerau ba ne ba, shi wahayi ne, sunnar Annabi sallama kenan. Saboda haka yan musulmi masa suka sai ya mana bayanin ya yake aikin hajji. Shi ma in ya tashi yana zuwa Ka'aba. Masussuka in zaka zo aikin hajji, tunda Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, in ka je Ka'abar kana ji masussuka so nawa kake yin tawafin? So nawa kake yin me tawafinka? Dole ka gaya mana so nawa kake yin tawafi. Kai ma sau bakwai din kake yi ko so ɗaya kake yi tal? Sannan kana zuwa Madina kai ma masallacin Ma'aiki alaihi salatu wassalam? Sannan wannan dama ba ce aikin hajji raba dan ne, duba da cewa mu mun saba shigowa Saudiya, to shi yasa in mutum ya zo sai ya ga cewa bari ya tafi ya je masallacin Annabi sallama ya kai ziyara, daga nan ya je ya kai wa Annabi sallama ziyara. To abin da nake so in ce mana shine, a asalin tuwon matsalolin aikin hajji kana da tawafi a Ka'aba, wannan ya zo a Qur'ani cewa ai tawafi so nawa babu? Wal yatawafu bil baitil atiq, so nawa za a yi tawafin? Yanzu sai masu suka ya zo zai gaya mana so nawa yake yi kuma so nawa za a yi. Muna jiran ka masu suka, wallahi sai ka fito ka gaya mana duka tambayoyin da muke maka, ba za mu taba shiru ba. Mu ba ce za mu ce wai mun yi ƙasar 100 ba, a'a, mu 100 ba mu san iya nawa za mu yi ba, ai mu har mu mutu muna maka. Kuma yadda kaga mun ɗauki rukunan musulunci tun daga yadda ake shiga musulunci, da kace ba wata shahada da ake yi, kace ba wani abu, kawai mutum in ya ga dama kawai shikenan, kawai in ya tashi daga bacci kawai ya zama musulmi. Babu wani abu da conditions, babu wani abu da ake buƙata daga gare shi. To haka muka zo maka sallah baka kare kanka ba. Yau ga ma'aikin hajji dan masussuka, kai mana bayanin kai ma akwai gari da ake zuwa ko akwai guri da ake zuwa na Mina ranar 8 ga wata. Yaya kai ma kana zuwa masussuka? Kai ma kana zuwa Mina? In kana zuwa Mina, a ina aka ce ka je Mina, kuma me ake a Mina? Masussuka, yaya alaka ka take yi? Kai ma kakan zuwa Muzdalifa, kan tsayuwar Arafa da Annabi sallama ce mana alhajju Arafa, ai hajji kawai shine Arafa, ai Arafa ita ce hajji. Kai ma kana zuwa filin Arafa din kana tsayuwa, kuma me kake? Masussuka, masussuka, dole ka fito kai wa duniya wannan bayanin, tunda ka ce kai dan Qur'ani ne zalla, ni kuma na ce maka kai dan Qur'ani ne samsam. Ma'ana kai baka imani da Qur'ani ba, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, masussuka baka da alaka da Qur'anin da Allah ya saukar da Annabi sallama. Wannan alqur'anin baka da komai a cikin sa. Saboda aka ga mana inda ya kai ka Arafa, me zai kai ka Arafa? Sannan Safa da Marwa, kowa ya san cewa Safa da Marwa duwatsu ne. Za ka hau Safa ka gangara Marwa, ka je Marwa ka hau ka gangaro Safa, ka yi biyu kenan.
In ka ƙara komawa Marwa kayi uku, in ka dawo Safa kayi huɗu. Saboda haka da ƙarshe zaka so bakwai. Wannan shine hajjin musulmai da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya koya musu. Yadda a Ka'aba ya ce za a yi dawafi, afwan, mu ƙyale wancan kada mu cakuɗa wa mutane wani abu saboda salon lissafin bakwai ɗin da bambanci tsakanin na Ka'aba da kuma na nan, shi yasa ban son hada. To saboda haka sai ya zama Safa da Marwa da Allah ta'ala ya ambata ta ce yake ce mai ce mai faman farada fihi al hajja, sai je fala rafatha, afwan, yake cewa inna safa wal marwata min sha'irillah, sai ce faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi ay yatawafa. Ita ma Ka'aba wal yatawafu. To ya zai abin da ake a Ka'aba dawafi haka a dinga kewaya ta, shi ma Safa da Marwa an kaje haka zaka dinga musu? Domin sunna ce mana bayanin cewa sa'ayi ne, ma'ana ba kewaye ba ne ba, yana da bambanci da Ka'aba. To so nawa zaka yi in zaka yi? Idan ta kama din zaka yi Safa, zaka je Safa da Marwa, me zaka yi? Tawafi zaka yi ko sa'ayi zaka yi? In sa'ayi zaka yi shi ma so nawa zaka yi? Shi ma ka ba mu aya masassaka a cikin Alqur'ani. Wallahi baka isa ka bayar ba, sai dai iskancin gari, sai dai iskancin kawai. Saboda haka masussuka siffar aikin hajji gabaki ɗaya, siffar aikin hajji abin da izo shine waɗannan abubuwa da muka ambata maka game da Ka'aba. Allah ya ce game da shi kansa aikin hajjin, Allah ya ce walillahi 'alan nasi hajjul baiti wa adhin fin nasi bil hajji atuka rijala. Saboda haka game da shi tsuran sunan hajji kenan. Sai kuma ya ake aikin hajji ko me da me ake yi? Allah game da Ka'aba ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Safa da Marwa Allah ta'ala yake cewa fan farda fihin al hajja fala, Allah ta'ala yana cewa inna safa wal marwa min sha'irillah faman inna safa wal marwa min sha'irillah faman hajja al baita aw i'tabara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. To saboda haka menene abin da ake yi a wajen shi ma Safa da Marwa? Saboda na ji yana maganar wai ruwan Zamzam, a na ji yana maganar wai jifan shedan. In banda dan iskan kauye ne kai dan iskan gari, jifan shedan annabi ne ya saka wa wannan jifan shedan koko Bahaushe? A hadisi ya zo cewa jifan shedan? Kai Allah, ala la'anatullahi ala al-kadhibin, ala la'anatullahi ala al-kafirin. Allah ya tsine wa arna, Allah ya tsine wa kafirai, Allah ya tsine wa makaryaci. Wai kaji wai jifan shedan, wai hadisi ne ya zo ya ce ai jifan shedan. Kaji matsiyaci. Bahaushe ne fa da iji ana cewa jamratul Aqaba, jamr jifa kenan, ko kuma jamr wato da iji ana maganar cewa jifa, gurin jifa, gurin jifa. Wallahi wai da Bahaushe ya ce jifan shedan, wai sai musu suka ya ce wai annabi ne ya ce da abin jifan shedan. Abin ba da yake cewa me jamratul Aqaba al-ula, jamratul Aqaba al-kubra. Wannan shine fa sunan su fa a cikin shari'a, wannan shine sunan su a cikin addini, wannan shine sunan su a cikin hadisan. Amma saboda masu suka dan iskan dan tasha ne, tsinanne ne, wai sai ya ɗauko wannan magana wai jifan shedan, wai ba a jifan abin da ba a gani, wai zai yi raddi ga aikin hajji. To masu suka kafin ka zo maganar jifan shedan da Bahaushe yake faɗa, jamra kenan, ramyul jimar, wannan shine yaren musulunci game da wannan kalmar. Saboda haka Bahaushe da ya ce jifan shedan, wannan fassara ce, wannan shiriri ta ce ta malam Bahaushe, amma ba ilimi ba ne ba, ba karatu ba ne, babu shi kuma a cikin wani hadisi. To dan me zaka ɗauki maganar bakin Bahaushe ka ce ita ce ta ma'aiki har ka kame wa ma'aiki raddi saboda kai tsohon arnan gari ne? Ta yaya zaka yi wannan mummunan aikin har ka dinga izgilanci wai ba a jifa abin da babu shi? To dama waye ce ma shedan ake jefa? Waye ce maka shedan mai gidanka ake jefa? Waye gaya maka? Wannan ba kawai fassara ce, magana ce ta Bahaushe ba. To kun ga kenan wa musulmi, wai zancen masu suka yi to zai fara magana akan aikin hajji, wai ba a jefa shedan. A'a, mu ba wannan zaka fara yi ba. In dai ka cika dan iska, zuwa zaka ka fara gaya mana kai yaya kake aikin hajji, kai ma kana zuwa Ka'aba, in kana dawafi tunda Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, to so nawa kake yi? So nawa kake yi?
Sannan kai ma kana da ihrami, ko da wandanka da gajeren wandanka kake ci gaba da yin hajjin, ko kana cire ka sa ihrami? In kana cire ka sa ihrami, wa ya koya maka? Faɗa mana ayar da ta zo da cewa a saka ihrami in za a aikin hajji ko umra. Faɗa mana ayar. Faɗa mana ayar da ta nuna maka ka saka wannan ihramin. A kai ma kana askin ne, kai ma kana hadayar ne? Eh, da me kake, ya kake aikin hajjinka? Shine zaka tafi wajen jifa, wajen jifa ka fara maganar ramil jimar, kana so ka ce wai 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 zaka isgilanci da shari'ar Allah. Wallahi tallahi masa suka ne ma bishara mummuna, in ne maka bakar bishara mummuna, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ƙarshen ka zaka ga inda zai muni. Wala ba a taba ma'aiki alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya ƙyale mutane, wallahi baya yi. Wallahi jinkirin da Allah yake wa mataɓa ma'aiki wallahi baya tsaho, wallahi baya tsaho. Wannan haka abin yake, baya taɓa yin tsaho in dai za a taɓa ma'aiki alaihi salatu wassalam. In dai zaka wulaƙanta maganganun ma'anzan Allah sallama, annabi zai magana ka wautar da maganar, ka wautar da maganar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Annabi sallama ya faɗi magana kamar da ta shashanci, kana mata izgilanci, kai ga katan ƙauye, kai ga ɗan iskan, kai ga ɗan tasha, ka dinga wulaƙanci, kana izgilanci, kana wautarwa, kana shashantarwa ga maganar fiyayyen halitta, ga maganar manzon Allah sallama da wahayin da Allah ya saukar da Annabi sallama. Na rantse da Allah in ne maka bishara mummuna, in ne maka wata shi'umar bishara, wallahi wa ma Abdul Jabbar anka bi ba'id. Abdul Jabbar Nasir Kabara ba nesa yake daga zamaninka ba, ba nesa yake daga zamaninka ba. Kai kaga yadda yayi kuri, duk kurinka masussuka, duk kurinka masussuka, duk iskancinka, duk tsagerancinka ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, duk yadda masussuka ka kai da jin cewa zaka taɓa fa alfarmar manzo Allah sallama, zaka yi abin da kaga dama ga maganganunsa, zaka wautar da maganganunsa alaihi salatu wassalam, billahi alladhi la ilaha illa huwa baka saka Abdul Jabbar ba. Kuma Allah ya nuna mana ƙarshen Abdul Jabbar. Allah subhanahu wataala ya nuna masa aya, ya nuna masa aya. Wallahi tallahi ka ɗau izina. Wannan tarewar da muke bayani, muke ma tambayoyi, wannan babi ne na wajibcin ilimi. Amma lamarin maganinka baya hannun waɗanda kake tsammani. Maganinka yana hannun Allah, shi zai sallada maka wanda zai maganinka. Kada ka taɓa tsammanin raddin da muke yi maka, wai kai ga tsohon ɗan iska, ga tsohon ɗan tasha, wai kai ga katon ƙauye. Wai kai ka taɓa tsammanin wannan raddin da muke yi maka, wai shine kaɗai abin da zai faru da kai. Wallahi tallahi ka jira, ka jira, kuma jiran wallahi bai da tsaho. Amma na rantse maka da Allah, sai Allah ya maganinka, sai Allah ya wulaƙanta ka. Yadda kake jin kai ɗan iskan ƙauye ne, zaka wulakantar da maganganun manzo Allah sallama, zaka wulakantar da abin da ya fito daga tsarkakakken bakinsa. Wallahi zaka gane wane ne kai. Ai in baka sani ba, arna lokacin da ake gwabza yaƙi, duk lokacin da Annabi sallama sahabbai suke yaƙi, duk lokacin da suka ji arna sun fara tsallakewa suna zagin manzon Allah sallama, suna wautar da shi, suna faɗin mayagun maganganu kansa irin yadda kake masa suka, wallahi tallahi lokaci ne ya kusa. Munna ake sabai celebration suke fara yi, sun san nasara ta zo, domin jinkirin ba zai tsaho ba. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan magana ta cewa wai yana ibn Qur'ani zalla ƙarya ce. Wannan maganganun da muka muku na ibada kun ji yadda bai isa ya kasa cin Alqur'ani ba, bai isa ya kasa cin Alqur'ani ba. In zaka ɗora wa masussuka bindiga a gindin kunnensa, bai isa ya gaya maka wai aikin hajjin nan wai akwai ɗawafi a Ka'aba irin na musulmi ba guda, bai isa ya kawo maka ba me yake yi ya yake yi ba. Yana sa ihrami shi ma an zai yi aikin hajjin, ko kwa da gajeren wandonsa yake tafiya ya ci gaba da saka kayansa yana aikin hajjin. In yana saka ihrami yana cire kayansa ya sa ihrami, ya faɗa mana ayar da ta saka shi ya ce ya cire wannan tufafin da aka ɗinka ya saka ihrami. Mina, Arafa, Ka gaya mana duk ina suka zo a cikin Alƙur'ani. Da wannan za ku gane wannan mutumin rukunan musulunci biyar bai tsayar da su ba. Me kuke jira game da kuce ya kafirta? Me al'ummar musulmi kake jira su kalle ka da shi? Wa kake jira yi wa wannan al'ummar wai wasiya da cewa wai ko yadda kafiri ne? Ai babu wani musulmi, na rantsewa da Allah, a duk faɗin Najeriya da yake jiran wani malami bayan ya saurare ka wai ya zo ya kafirta masa kai. Wallahi ba musulmin da yake jira. Wallahi babu ko ɗaya, ko musulmi ɗaya babu wai wanda yake jiran wai a zo a kafirta masa kai masussuka, wai yana jiran Ahlus sunna su zo su kafirta shi. Saboda haka tashin hankalinka game da Ahlus sunna da yadda ka rude ya zama gaba ɗaya rudud ɗinka da surutanka da suki burutsinka a kansu yake, wannan ya isa ya nuna wa duniya fa cewa fa lallai Ahlus sunna, lallai Ahlus sunna ku ne hurrasul aqida, ku ne masu tsare aqidar annabawa, ku ne hurrasul din, ku ne masu tsare addini. Domin me? Duk wani matsiyaci in ya bayyana baya da waɗanda yake kallon su ne matsalarsa in ba ku ba. Ahlus sunna su kaɗai ne tarnaki, su kaɗai ne tarnaki ga duk wani arne. Shi yasa kuka ga masussuka ba waɗanda ya tashi hankalinsa da su idan ba Ahlus sunna ba. Su yake tsoro, daga gare su yake firgici, su yake duk wata tsiyace ku za ga su yake dafa. Idan ba haka ba, idan ba haka ba, yan musulmi, littattafai a addini, me yasa babu littafin da zaka ɗauko sai Sahihul Bukhari, sai Sahihul Muslim? Duk sauran littattafan da a ɗariƙa suna da littattafai, Shi'a suna da littattafai, wayannan littattafan me yasa duk baka ɗebo su kana iya zagin mawallafan su, kana ci musu mutunci ba? Dan zagi kawai zance, babu abin da kake an banda zagin Imam Bukhari da zagin Imam Muslim da zagin malaman musulunci da suka bar duniya sama da shekara 1000. Ni kuma na ɗauka masussuka, idan Imam Bukhari da Muslim kawai dattijo ne a gare ku, ya girmi dai ubanka. Idan Bukhari da Muslim ba wai ya bar duniya ba, a'a yana raye, bal ma a ƙauyen ku yake, sai dai ya girmi ubanka. Ubanka ma tasowa itan bai da wando yana ganin wannan Imam Bukharin a garin ku. Idan ban da kai dan iskan ƙauye ne, duk wanda ya girmi ubanka kuma ya san ubanka tun kan aiwa ubanka kaciya, ni na ɗauka masussuka tunda so kake ka nuna wa mu duniya cewa wai kai mutumin kirki ne baka faɗa, bai kamata ka zagi wannan ba, balle malamin musulunci da ya bar duniya sama da shekara 1000 da wani abu. Ni na ɗauka ko da ku kana kallon littafan nan sun saba wa kafircin da kake kai, ni ban ɗauka salon shine salon zagi ba. Na ɗauka salon shine salon kaje da kace wai lakum dinukum waliya din, wai Ahlus sunna ne kadai su lakum dinukum waliya din din kawai ba ta shigar su. Wai amma kiristoci su sun sami lakum dinukum waliya din, ka ƙyale su. Ƴan shi'a wai sun samu lakum dinukum waliya din din masussuka, ya ƙyale su. Wai amma waɗanda ba za su samu wannan lakum dinukum ɗin ba waliya din ba, su sai ya zagi malamansu, sai ya zagi littafansu, wai su ne Ahlus sunna kawai. Wai su ne Ahlus sunna kawai. Shi'a fa tana da hadisan da ta yarda da su na haukan fa. Shi'a tana da hadisan da ta yarda da su. Shi'a tana da littattafan da take dogara da su. Menene dalilin da yasa baka je can ba? Saboda al-kufru millatun wahida, kana kallon duk ƴan uwanka ne arna ko? Saboda haka yadda ƴan Katolikan, ƴan cocin Katolika da ƴan cocin wace tsiya ce ba sa wa junansu martani, to kai ma yanzu duk wani wanda ka san dan uwanka ne arne tun daga kiristocin, to ba kai ba tona mai ba kwance mai, kai matsalarka shine musulunci. Abin ka fa yayi kama da haɗin baki da kiristocin duniya suke yi su ki faɗa da junansu, har ka ga jahilan ƴan bokonmu wai suna ba su sha'awa. Abin ka fa yayi kama da ya zama cewa ga baki ɗaya fa baka da matsala da kiristoci a bayyane, jama'a za su iya wannan shaida. Baka da matsala da duk wani kafiri mai cewa Allah uku ne, Bayan a Qur'ani Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryama. To ka fito ka kafirta mana Kiristoci, kai fada da su mana. Ko su ma ba za ka iya kafirta su ba, masussuka. Allah ya tsine wa kafirci da kafirai. Masussuka, yanzu idan ka yadda da Qur'anin, a Qur'ani Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kiristoci kuma ga sunan suna faɗi, me yasa ba za ka fito ka musu martani ba? Me yasa suke burge ka? Me yasa Kiristoci kake zaune da su lafiya kalau? Me yasa sai Ahlus sunna ne kake musu wannan abin da kake musu? Yanzu zai iya ce maka ai su Ahlus sunna sun kafirta ni. Haka ne? Saboda haka su kuma Kiristoci ba su kafirta ni ba. To a nan za mu tambaye ka, sai mu ce ka je ka tambayi Zakzaki cewa kai musulmi ne ko arne, ya ce ma kai musulmi ne na gari? Eh? Saboda haka masussuka, wannan maganar da nake gaya maka ta cewa ka nutsu, wannan ƙauyancin naka da ya kai ka ga wannan halakar, ya kamata ka nutsu, ka san me yake maka ciwo, ka gane cewa fa addinin da Allah ta'ala ya aiko manzo sallama da shi, baka isa ka zo ka ce wai ka karɓi Qur'anin ba, wai amma shi ma'aikin ba ruwanka da shi ba. Domin wannan magana na fahimci tana bata masa rai, yana ƙoƙari ya nuna duniya wai shi ba bai ce wai bai da hadisai ba, wai waɗanda suke taɓa alfarmar ma'aiki ne kawai bai da su ba. Waɗannan hadisai ne? Kuma ya ce wai shi duk hadisan da suka zo suna faɗin martabar manzo sallama, to waɗannan wai ya yarda da su. Wai me ma'auninka na karɓar hadisan ne to ko mayarwar ma? Mun ji in ma za ka karɓa, amma ba za ka karɓa ba, kaya mana ma'aunin da kake auna abubuwan da shi, ma'auni ɗaya wanda za mu iya tafiya da kai a kansa. Daga nan sai ka fito ka ce mana me kai ka yarda da hadisai a cikin Bukhari, sai ka dinga karanto su ka ce wayannan daidai ne, wayannan ma daidai ne, wayannan ma daidai ne, saboda su sun dace da me wani abu da kake da'awa ko wani abu da kake ƙoƙarin ka yaudari al'umma da shi, cewa tunda wayannan hadisan su sun ƙunshi bayanin falalar manzo Allah sallama, to su na yarda da su. To idan Bukhari a yau shi ya rawaito waɗannan da kace ka yarda da su saboda su suna bayanin falalar manzo sallama, to wayancan da kace su kuma wai ka kore su ne saboda suna taɓa zarafin manzo sallama, to sai mu tambaye ka mu ce maka yanzu a tsammanin ka shi littafin kenan yanzu ba za mu iya condemning ɗinsa ba, saboda cikinsa akwai abin da kace ya inganta ba matsala. Haka ne? Yanzu ba za mu iya condemning ɗin littafin ba kenan. Sannan ba za mu iya condemning ɗin kenan hadisan manzo Allah sallama ba. To yanzu ya za a bullo lamarin? Sai mu ce maka kaga mu ma Ahlus sunna ba duk abin da aka ce ma'aiki ya ce ne ba muke sallamawa ba. Akwai sharuɗa na inganci da manzo Allah sallama ɗin ya saka su da kansa. Akwai sharuɗa na ingancin hadisi na duk wanda izo da labari ya ce gashi daga ma'aiki, cikin sahabbai su kansu sahabban suna tsayar da shi su tabbatar da cewa eh haka ne Annabi sallama din ya faɗa, tare da cewa ba zargin junansu suke yi ba, amma saboda manyan sahabbai su koyar da ƙananu taka tsantsan sai yasa suke yin haka. Saboda haka zaka zo ga zamanin tabi'ai suna da wannan ka'idoji da Annabi sallama shi ya kafa ka'idojin, Allah da manzansa su suka kafa ka'idojin ingancin. Sai mu ce ma mu ma ai hadisi sai ya cika waɗannan ka'idoji na inganci da ma'aiki ya saka alaihi salatu wassalam, sai ya cika wannan ka'idojin sannan muke karɓar sa. Sai mu gaya maka haka, sai mu ce saboda haka mu ga ma'aunin mu nan hadisi zai inganta ne. Saboda haka cikin Bukhari da muka duba da Muslim gani muka yi hadisan sun inganta daga Abu Dawud ne, daga Muwatta ta Imam Malik ne, sai mu duba mu ce to gashi hadisan sun inganta bisa waɗancan ka'idoji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa, tun daga na adala, rawi sai ya zamto adali, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah ta'ala shi ya umarni da abu diddiki a tabbatar wanda ya kawo labari nagartacce ne. Annabi sallama shi ya ishara zuwa ga hadda, cewa me haddace wannan ilimi, haddace maganganunsa alaihi salatu wassalam addini ne. Saboda haka abin da muke so mu takaita maka kansa masussuka shine Ka fito ka mana bayanin waɗannan rukunai na musulunci guda uku da muka yi maka, tun daga shahadati Allah ilaha illallah zuwa iqamis sala zuwa wannan hajji da yau muka tattauna akai, ka ba mu amsa akai. Amma zancen ka ce wai kana da tambayoyi, wai kai ne mai tambaye, ka tambayiwa. Yanzu mu in ka tambaye mu, ai ka san muna da amsa, domin mu dama ba mu ce maka a iya Qur'ani za mu ɗauko ba. Amma kai ne yanzu muke bin ka bashin ka zo ka amsa mana tambayoyin da muka yi maka ta hanyar nemo ma'anoninsu ko amsoshinsu daga cikin Alƙur'ani, ba tare da ka ko ba ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Allah ta'ala muke roƙo ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.